Ina so in ci abinci, ya faɗa mata kamar wani ƙaramin yaro. Tray ɗin ta nuna mishi ta ce, dama Batul na sa a kawowa, amma yana da yawa, za ka iya ci a ciki. Amma ce ta miƙe ta isa inda Batul take, ta tashi ta ta ci abinci. Har kan gado ta bi ta da abincin ta ɗan ta ansa. Kasa cin abincin ta yi da hankalinta sam ya ƙi kwanciya, shi ko kallon inda take ma bai yi ba, sai abincin shi yake ci. Suna ta hira da Amma. A hankali ta ɗan tsatsakuri abincin ta ce ta ƙoshi. Miƙewa ya yi wa Amma sallama akan zai je ya shirya su je gidansu Ajida. Wayan hannunta ta ƙurawa ido, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, ga wani mugun ɓacin rai da ya baibaye ta. Gumi ne ya tsatsafo mata. Me yasa take jin faɗuwan gaba ne duk lokacin da ta ji sunan Batul ko ta ganta? Yanzu akan yarinyar nan Aliyu ya katse min waya har da yi min tsawa dan shi ta ji a fuskarta. Tana kai hannunta ta ga hawaye a fuskanta, rai a ɓace ta miƙe tare da ta san me za ta yi ba. Ɗakin Mom ta nufa, hawayen wani wani na bin wani. Mata ne sun kai takwas ɗakin, wasu kwance wasu kuma na cin abinci suna hira. Ba sallama ta shiga ɗakin ta faɗa jikin Mom, kuka ta sakar mata wacce aka daka. Kuka ta saka kamar wacce aka daka. A firgice Mom ta ɗago ta tana kallon jikinta ta ga ko akwai abin da ya same ta. Da saka jikinta lafiya ta tambaye ta, me ya faru haka, me ya same ki? Ko Aliyu ne wani abu ya same shi? Kasa magana ta yi ta ci gaba da kukanta. Mom, ke fa kika ce min idan muka yi aure zai so ni fiye da komai. Bata ƙarasa ba Mom ta tare ta da cewa, to me ya faru yanzu? Cikin shishsheka ta ce, Mom, katse min waya ya har da min tsawa. Wai ya kai kanwar shi asibiti kuma ba kanwar shi bace. Ni bana son yarinyar nan, duk ran da na ganta sai zuciya na ya rinka faɗuwa, har gumi nake yi. Ko a wajen dinner kuna ganin yadda ya rikice wai dan ta ji ciwo. Mom, na tsane ta wallahi. Sai da ta gama tukunna Mom ta miƙar da ita ce mata, me na yin kuka? To ba wannan bakar yarinyar bace ba ba dai yar Maryam, me zai yi da ita? Yana da farar mata kamar ki. Ko kuma kin taɓa ganin wanda aka yi wa kishiya duk zuri'ar mu? Ai mun fi ƙarfin kishiya, duk jarabar mutum sai dai ya rabu da mu, rabuwar kuma sai ya ɗanɗani kuɗarsa, amma ba dai ya ce zai shigo da wata matar muna ciki ba. Kuma ke ɗin nan da kike gani auren mutu ka raba, bare a zo zancen kishiya. Ki share hawayenki, babu abin da zai faru da ke. Ya ce ta turo baki ta ce, amma ni yaron nan bai kwanta min ba, ya riƙe ya rinka wani huhura hanci yana kallon mutane ɗaya ɗaya, ni mugun haushin sa ma nake ji. Juyawa Aji da ta yi cikin rashin kunya ta ce, ai ni dama ban ce mijina ya burge ki ba. Kin je kin kaso aurenki kin kasa zama a ɗakin miji, shine zaki dame ni da mijina bai burge ki ba? To ni a haka nake son shi kuma babu ruwanki da shi. A fusace ya zai ta miƙe ta yo kan Ajide kamar za ta dake ta tana faɗin, da wa kike? Maimaita abin da kika fara a yanzu in ji in baki da hankali. Mom ce ta ta da cewa, me kuke yi hakan wai ku da za ku haɗu ku rufa kanku asiri kun kama kuna faɗa? Ke Zainab, babu ruwanki da mijinta, ke ma Ajida babu ruwanki da ita. Ta ja tsaki. Zainab da ke gefe ta ce ta taso, ta ɗago Ajida ta ce, ke yanzu kukan me kike yi haka? Akan da ya ɗauki yarinya ya kai ta asibiti ko don ta ji ciwo ne ya taimaka mata kike kuka? Share hawayenta sai ta ce, Zainaba, tun ran da na fara ganin yarinyar kawai na ji bana son ta. Gashi mamar shi sai ta haɗa shi da ita. Haka ranar graduation ɗinsu ta ce wani wai su biyu su tsaya a yi musu hoto. Wallahi da na gansu tare sai da zuciya na ya kusa harbawa. Ga wani gumi da nake yi kamar na yi wa sarki ƙarya. Duk da sanyin da ake yi, ko jiya da za mu je dinner da ita ya zo wai babu motoci a gidan sun ƙare duk yawan motocin gidansu, amma sai da ta haɗo shi da ita. Haka ma da aka tashi ta tafi yawonta sai da aka yi ta neman ta, duk sun bi sun ɗaga wa kansu hankali. Ni wallahi ba na son ta. Sai da ta yi shiru Zainaba ta ce, to me ya alaƙar shi da ita? Ni ban sani ba, kullum sai ce min yake wai cousin ɗin shi ce. Ban san ta ina ta zama cousin ɗin shi ba. Ko a wajen wannan wushe-wushen nasu kun ga yadda abokan shi suka tsaya yi mata liƙi kamar ita ce amarya. Ni in ba ta daina shiga harkata ba, Allah illata ta ma zan yi. Mom ta ce, ai ba wani alaƙa na jini ba ne a tsakaninsu, abota ce kawai a tsakaninsu na iyaye tun suna yara. Kai Zainaba ta girgiza ta ce, to ita mamar tasa me yasa take son haɗa shi da ita kullum? Ko tana son shi ne ya aure ta? Ɗagowa sai ta dubi Zainaba da idonta suke rina ta ce, babu wani mai zai da ita, kawai dai iko take nuna mashi na ita ta haife shi, dole ya abin da take so, kuma ni bata taɓa nuna ba ta so na ba. To ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai samu aurenki in dai muna raye. Ko da za ku bar ƙasar nan gaba ɗaya, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Kai ta gyaɗa a kawai ba tare da ta ce komai ba. Haka suka ci gaba da hiran, babu namijin da ya isa ya musu kishiya ko da ta wasa ce, da yadda za a yi da duk wani wanda ya gigin cewa zai yi da ji da wacce zai aura.
Convoy ɗin motoci suka yi shi da abokan shi bayan sallar azahar har gidan su Ajida. Daga waje suka tsaya ya kira wayanta, shi ya ma manta ɗazu ya bata mata rai. A daƙile ta amsa wayan, har yanzu ranta a ɓace. Ce mata yi, "Ki faɗa wa su Mom ga mu nan mun iso, za mu shigo yanzu." Tsaki ta ja, "Me to sai ka kira ni ne ko gidan baƙonka ne?" Cire wayar ne daga kunnen shi duba ya tabbatar da wacce yake magana. Mayarwa ya ƙara wayar a kunnen shi ya ce, "Ajida, kin san da wanda kike waya kuwa?" "Na sani mana, wanda ya daka min tsawa ya katse min waya akan wata Batul." Ji ta yi an wurta wayan daga bayanta an yi sallama cikin natsuwa. Zainaba ce ta anshe wayan ta ce mashi, "Aliyu, har kun iso ne?" Bai nuna mata kamar sun yi komai da Ajida ba ya ce, "Eh, muna bakin gate." Ta ce, "To bari a zo a shigo da ku." Kwafa bayan sun gama wayan, a ran shi yana, "Zan yi maganin ki, bakin ki ba zai sake min tsaki ba. Shi ba dan amma ba, shi ba don amma ta tasa shi zuwa ba, wallahi da ba zai zo ba, dan ya gaji da bikin ma gaba ɗaya." Bayan 'yan mintuna aka zo aka yi musu jagora a guest room aka sauke su, don duk matan suna falo lokacin. Cikin girmamawa suka gama gaishe su, sannan suka sa aka shigo musu da akwatuna dozin, suka ajiye musu bandar ɗin dubu ɗai ɗai sabbi guda biyar, sannan suka yi musu sallama suka tafi akan anjima za su zo ɗaukan amarya. Daga nan suka yi hanyar gidan su Abu Turab ɗin za su gaida su amma kai tsaye side ɗin amma da su har sama. Batul na kwance a falo sama tana kallon TV. Bata zata ba ta ji sallama, gashinta a buɗe, da hanzari ta miƙe daga kan kujerar kamun ta tashi ta rufe kanta har sun shigo. Idon shi ne ya faɗo a kanta, ido huɗu suka yi, lumshe su yayi kamar mai jin bacci tare da galla mata harara. Juyawa ta yi za ta bar falon, masa ya tare ta, "Haba cutie, sai ki ta wani ɓuya, ina ta neman ki, ina kika shiga ne?" A taƙaice ta ce mashi, "Ina nan mana, kai ne baka ganni ba." Ta ci gaba da tafiya, masa na biye da ita. Waje Abu Turab ya ba wa sauran abokan nashi suka zauna, shi kuma ya je ya ce wa su Amma sun iso. A bakin ƙofar ɗakin ya tarar da masa ya juya zai dawo, bai kula shi ba ya buɗe ɗakin ya shiga. A gaban madubi ya tarar da ita, cikin dakewa ya ce, "Ki daina zama wa mutane a gida kai a buɗe, kina kira masa aljanu, kullum za a ganki kai buɗe ba ɗan kwali." Idanunta ta juya don ta san masifa ce kawai yake ji da ita. Ta ki kula shi, aiko juya idanun da ta yi ya sa shi fisgo ta har ta kusa faɗawa jikin shi tukunna ta yi maintaining balance ɗinta ta tsaya. Duk da haka tana jiyo numfashin shi a fuskanta. "Did you just roll your eyes at me? Ni kika harara?" Yana tambayan ta fuskar sa ɗaure, tsoro ne ya sa ta kasa ansa mashi. Kiciciyar ƙwace kanta ta fara yi daga riƙon da ya mata. Idan ta taf da hawaye, janyo ta yi jikin shi ta faɗa a ƙirjin shi, shiru ta yi a jikin shi tana jiyo bugun zuciyar shi. Sun kai kusan minti 2 aka babu wanda ya motsa. Daga ƙarshe ta samu ta ƙwace kanta da gudu ta shiga toilet ta rufe. Binta ya da ido ya kai minti 3 tsaye, daga baya juya ya ƙofa ya fice daga ɗakin. A falo ya tarar da su ya Mira, Anta Amma, Anti Amma, Anti Amna da sauran aunties ɗinsu a zaune suna gaggaisawa. Bayan sun gama gaisawa suka yi musu sallama suka tafi. Su Amma suka yi musu fatan komawa gidajensu lafiya, suka hau musu guzuri da yawa. Da daddare aka je ɗauko amarya, kuka sosai ta yi kamun su fito kamar ba ita ke ɗaukin a yi auren ba. Sosai babanta ya zaunar da ita ya mata faɗa da wa'azi da nasiha, sannan suka tafi. A side ɗin Amma aka sauke su ita da 'yan uwanta. Bayan su Amma sun gama masu fatan alheri suka ce a kai ta side ɗin Abu Turab. Can dare wajen ƙarfe 10 ya raka abokan shi ya shigo, ya tarar da Batul da Affan zaune sun rako shi, ya zo yi musu sallama. Dan ya je gida wajen anti ta ce mishi ai tana gidan su Farida. Shi ma faɗa anti ta yi mishi kan in ya je school ya yi abin da ya kai shi, ya mai da hankali ya kula da ibadun shi don gobe zai wuce. Sun sha kuka sosai. Bear hug ta yi mishi ta ce za ta koma ciki don ba za ta iya ganin tafiyan shi ba. Farida ta je ta ɗauko mishi wani abu. Abu Turab ne ya shigo ganin su tare ya bi su da harara. Komawa sai daga ciki za ta wuce ta corridor ta ji an fisgo ta, baki ta buɗe za ta saka ihu ya toshe mata baki. Ɗayan hannun shi jikinta a sake yake dan ba ta da ƙarfin yin kokawa da shi. Dab da ita yake numfashin shi da na bugun fuskar ta, idanta da ya cika da hawaye ya ji yake. Hawaye ya yi ja yake gani. Lumshe idanta ta yi ba tare da ta buɗe ba. Hawayen da ke tare suka zubo jikin shi ne ya ji yayi sanyi, baya son ganin hawayen mace. Sassauta riƙon da ya mata ya ce, "Moron ɗin ne ya biyo ki har cikin gida kike hugging ɗin shi?" Kasa yi mishi magana ta idan ta san in ta buɗe bakinta to kuka ne. Janyo ta ya sake ya ce, "Ba tambayan ki nake yi ba, waye shi?" A hankali ta buɗe baki za ta yi mishi magana ta kasa. Sulalewa ta yi a ƙasa ta shiga rusa kuka. Bin ta yi da kamo ta jikinsa, "Me aka miki kike kuka kuma yanzu? Sulanki kuma haɗa da amma ko?" Ya faɗa tare da ɗago ta yana hararta. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Affan, he is going." Kallon ta ya sannan ya ce, "Who is "Who is he?" Na ce. A hankali ta ce, "My best friend, cousin, everything." Dubanta ya sake yi sannan ya sake ta daga riƙon jin ya sake ta, ta ruga ciki a guje tana share hawaye. Kusan kwana suka yi ita da Farida suna jin tafiyar Affan. Kamar an ce musu ba zai dawo ba. Ana gobe Abu Turab da matar shi za su tafi, Batul ta koma gida dan amma ta ce sai ta warke za ta tafi. Ko sau ɗaya ba su taɓa magana da Batul ba. In ta shigo wajen amma iyakanta tafi Batul da harara. Ita kan Batul ɗauke idonta take yi. Ta ce kya ji da shi. Ranar da ta koma gida anti take faɗa mata baba ya samu mata admission a Nil, ta yi haƙuri da London University of Economics in bata faɗa mata dalili ba. Ranta bai so ba amma ta yi addu'an Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Ranar da daddare zo yi wa su anti sallama shi da matar shi, sai da suka fara zuwa gidan su Aji da tukuna suka yi gidan su Masa. Haka suka yi ta yawo, wajen 11 suka je gidan su Batul. Tana kwance a falo ita kaɗai tana kallo ta ji bell na ringing. Da mamakin waye mai buga ƙofar war haka. Ta tashi ta je ta buɗe, manyan idanun shi na masu kama da mai bacci ya watsa mata. Da sauri ta ɗauke nata idon don wani iri take ji ganin idon shi. Matsawa ta yi ta basu hanya suka shiga ciki. Aisha bata san ma nan bane gidansu Batul sai da ta ga Abu Turab ɗin ya matsa ta hango Batul, tsaki ta ja ita ma ta shigo. Hanyar sama ta yi za ta hau ta ji ya biyo ta a baya, sai da ta hau sama yana biye da ita tukuna ta tsaya. A dake ce mata, "Anti fa, I want to meet her." Bata ce komai ba ta yi hanyar ɗakin anti. Tafiyan a hankali yake kallo daga baya har ta shige ɗakin ya sauko ƙasa. Ɗakin ta ta wuce bayan anti ta sauka. Samun kanta ta yi da tsayawa a bakin window tana jiran ta ga tafiyan su. Ta daɗe sosai tukuna ta ga sun fito, sai da ta ga tafiyar nasu tukuna ta faɗa kan gadonta, ba ta murna kuma ba ta farin ciki, ta rasa gane me ke damunta. Washe gari ƙarfe 9 jirgin su ya ɗaga suka tafi UK. Alhamdulillah, a nan zan dakatar da rubuta. Bayan shekara, ƙaran alarm ne ya cika ɗakin gaba ɗaya. Kwance take tana bacci har sai da ƙaran ya kusa katsewa tukunna ta ja tsaki ta janyo wayar da ƙafarta. Ko kallon fuskar wayar bata yi ba ta saka hannu ta katse ƙaran tukunna ta maida waya. Duk abin nan da ta yi bata buɗe ido ba sai da ta miƙe ta zauna daga bakin gadon tukunna ta buɗe idonta a hankali. Wayar ta sake ɗauka ta ga ƙarfe 7:09. Ta fi minti 5 a zaune, daga bisani ta miƙe tana faɗin, mutum da kanshi zai saka abin da zai dame shi. Gashinta ta tattare ta haɗe su waje ɗaya. Ta isa inda bathtub ɗinta ya ke rataye ta cire kayan baccin da ke jikinta ta saka bathtub ɗinta shiga toilet. Sai da ta yi brush tukuna ta yi wanka, gaban mirror ta zauna. Bayan ta fito daga wanka ne ta shafe jikinta da mai, ta fesa body spray tukuna ta je ta saka kaya. Closet ɗinta ta buɗe ta ciro wata kofi abaya mai babban hannu da adon milk daga jiki. Sai da ta saka kayanta tukuna ta yi inda jakunkunan da ke rataye ta jawo ɗaya daga ciki ta zuba tarkacenta a ciki, sannan ta yafa gyalenta abayar a kanta, sannan ta je ta saka slippers ɗinta ta ɗaura hannun shi ma milk. Har ta fita ta tuna da key ɗin mota da wayarta, ta koma cikin hanzari ta ɗauko. Lokacin 8 a.m. daidai. Ƙasa ta sauko, babu kowa a gida. Shiru ta yi, ta san kowa ya tafi makaranta, anti da baba kuma mai bi suna bacci. Ta nufi dining area sai ta bubbuɗe duk kwanukan da ke dining ɗin tukunna sai ta ɗauki serviette ta ɗauki sandwich ɗaya a cikin wani transparent bowl, ta ɗauki disposable cup ta tsiyayi fresh orange juice a juice dispenser. Har ta zauna za ta fara ci ta ga time zai ƙure mata. Ta miƙe ta yi hanyar waje. Sai da ta je dab da bakin ƙofa za ta fita ta ji muryar anti a zaune a falo tana ce mata, "Sannu Batul, kin kyauta cin abinci a waje ko? Na sha faɗa miki ba na so, babu kyau, shine kika wani ɗauki sandwich a paper kamar wacce ta roƙo, to yayi miki daidai." Sai da anti ta gama maganan da take yi tukuna ta juyo da murmushi a fuskanta ta dubi anti tana ƙarasowa cikin falo ta ce, "Anti, inda wato ni fa ban ma san kin tashi ba, ina kwana?" Ta sake maimaitawa bayan ta zauna kusa da anti. Da lafiya anti ta amsa mata. Sannan ta ce, "Batul, ba kya jin magana ko?" Da sauri Batul ta girgiza kai ta ce, "Anti, ba haka bane fa, har na zauna zan ci naga time ya kusa ƙurewa, zan yi latti, shine fa zan je mota da shi, ba ma a layi zan ci ba fa." Ta gama maganan tana sadda kanta ƙasa don ta san anti ta hana ta. Sai da anti ta duba hannunta ta gama abin da ta ɗauka ɗin tukuna ta ce, "Mota ba layi bane ko, a cikin gida ne. Kuma waye ya hana ki tashi da wuri har kika kusa lattin? Ke da ba sallah kike ba bare a ce baccin asuba kika koma kika makara, kin wani ɗauko sandwich ɗaya kamar wacce ta roƙa." Ganin faɗan baya ƙarewa kawai ta fara cin sandwich ɗin tana tunkuɗawa. Haka ta gama ci tana kurɓan juice ɗin har ta gama. Miƙewa ta yi za ta je ta ajiye sauran juice ɗin da ta rage. Dama tun da ta fara cin abincin anti bata kalle ta ba. Sai da ta gama ta miƙe tukuna ta dubi ta ce, "Sauran juice ɗin kuma fa, wa kika ragewa?" Mayar cewa sai tare da juyawa ta ce, "Anti, na ƙoshi ne, zan je in ajiye." "Da kin san ba za ki iya shanyewa ba kika ɗebo da yawa.
Dawo ki zauna ki shanye shi. Haka ta dawo ta zauna ta shanye, a ranta tana addu'a Allah ya sa bata yi latti ba. Bayan ta gama shanyewa da dustbin ta, a dustbin ta jefa cup ɗin da tissue, ta dawo ta ce, "Anti, zan tafi." Ɗagowa sai ta kalli Batul ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a." Ta amsa da amin ta wuce. Har ta je bakin ƙofa anti ta sake kiranta. Batul juyowa ta yi tare da cewa, "Na'am anti." "What time zaki gama lectures?" Anti ta tambaye ta. 10:30 zan gama class ɗaya. Dan yau by 11 a.m. zan dawo. "Okay, in kin gama ina so ki je ki gaida Amma. Jiya mun yi waya tana tambaya na ki, so ki wuce daga can sai ki dawo da yamma." To kawai ta ce ta fita. Parking area ta nufa, ta ga ɗaya daga cikin masu aikin gidan na goge ƙofar farar BMW. Ƙarasawa ta yi wajen motar tana laluban makulli daga cikin jakan. Ɗagowa ta yi bayan ta samu makullin ta amsa gaisuwan da mai aikin ke mata. "Yauwa Friday, sannu da aiki." Ta danna button ɗin motar kamar jira yake dama, tana dannawa ya buɗe mata. Sai da ta shiga ta zauna tukuna ta ciro 500 ta miƙa mishi. Murna ya dinga yi yana mata godiya. Murmushi kawai sai ta jawo motar ta tafi. A bakin gate ma sai da ta miƙa wa masu gadin ɗari biyar biyar tukuna ta fita daga gidan. A wajen wani traffic ta tsaya tana jiran a ba su hannu su wuce. Wani super AMG ce ta tsaya daga gefenta. Bata kalli motar ba sai ma wayarta da ta ɗauko daga ɗayan kujerar da za ta duba time. Ji ta yi kamar ana kallon ta ta gefe. A hankali ta juya ta dubi gefenta. Ƙirjinta ne ta ji yayi dam. Wani mugun faɗuwa gaban ta yi sosai. Ta tsorata da mutumin da ke cikin motar don wani irin kallo ya tsaya yana yi mata. Sunan Allah ta shiga jerewa tare da fatan traffic ɗin ya ba su daman wucewa ta wuce. Bata sake ƙoƙarin kallon gefen ba. A haka traffic ɗin yayi signaling ɗinsu da su wuce. A guje ta figi motar kamar mai shirin tashi sama. Sai da ta yi nisa sosai tukunna ta ɗago ta madubin gefe ta duba ko mutumin na binta a baya, amma bata ga alamun motar shi ba. Wani ajiyan zuciya ta yi tare da faɗin alhamdulillah a fili. 8:04 daidai ta isa school department ɗinsu, ta je ta yi parking, sannan ta fito ta yi hanyar class ɗinsu a tare da lecturer ɗinsu da daidai suka iso. Ta kofan baya ta shiga ta samu waje ta zauna. Nutsuwa kowa ya yi ajin har malamin su ya fara lecture. 10:30 daidai ya gama ya fita, su ma suka miƙe suka fito. Sai da ta ɗan gaggaisa da 'yan ajinsu da ta sani tukuna ta yi hanyar motar ta. Bata tsaya yin komai ba ta shige ta wuce abinta. Hanyar gidan Farida ta bi. A hanya tana driving tana tambaya na kiran namban Farida. Ta san duk yadda aka yi sai ta tashi daga bacci yanzu don can gari yanzu biyu ta yi biyu tana kira bata ɗauka ba. Cikin minti 18 ta isa har cikin gida ta shiga ta yi parking. Da sallama ta shiga falo, babu kowa a ciki sai ƙanshi da yake tashi. Hanyar stairs ta za ta hau sama wai wata mai aiki ta fito daga kicin ta gaishe ta, sannan ta tambaye ta Amma na gida. Ta mata ta yi eh, tana sama. Godiya ta yi mata ta karasa hawa sama. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin Amma tare da sallama. Su biyu ta tarar a zaune. Da gudu Farida ta taso ta rungume Batul tana ce mata, "Robert, I miss you, don't tell me zaki zo." Murmushi Batul ta yi ta ce, "Ai yanzu ma ba wajen ki na zo ba." Ba ta rai Farida ta ce, "Really? Well, I'm not hurt. Na san zaki dawo ki neme ni nima." Ido Batul ta juyo tare da mata gwalo ta ce, "Not in this life." Amma na daga zaune ta yi murmushi ta girgiza kai gaba. Amma Batul ta je ta zauna ta ce mata, "Inda rubta Amma?" "Lafiya ƙalau. Biti, ya gida, ya anti, ya kuma karatu, ana da yi lafiya ko?" Kai ta gyaɗa mata tare da cewa, "Alhamdulillah Amma, duk lafiya." Duban ta Amma ta ce, "Kin ɓuya Biti, san ba a ganin ki, ko kuma makarantar ne?" Da sauri ta sadda kanta ƙasa don ta san bata kyauta ba. Rabanta da gidan ta kai wata 5, kuma kullum suna haɗuwa da Farida a school. Jiki a sanye ta girgiza kai ta ce, "Amma, zan riƙa zuwa yanzu." Amma ta ce, "To, yayi kyau. Ai Farida ma ɗazu da asuba suka iso. Ni yanzu zan shiga in kwanta don yau ban samu yin bacci ba tunda Farida ta iso ta ishe ni da surutu." Ta faɗa tare da miƙewa za ta kwanta. Da ido Batul ta bi ta da ganin yadda magana Amma ya sanyi, gashi har ta ɗan rame. Ganin za ta juyo ne yasa ta yi masa ta ɗauke idonta daga dubanta. Ce musu ta yi ta sake yi, "Farida, in kun sauka ki turo min yabawa." Tare suka amsa da to. Dukkan su biyun tana shigewa Batul ta janyo hannun Farida tana tambayan ta, ke duk iskancin da take yi daga ta gani za ta fara wani shan magani tana habaici habaici, har da cewa ranan wai aikin banza ai mun riga da mun makara daga ni har iyayena tunda har muka bari ta aure shi. To shine shekaran jiya da na ga iskancin nata kaɗan ne da ta saka Amma jiya na tashi na bita har ɗaki bayan 'yan iskan 'yan uwan nata sun tafi. Na ce wallahi in ta kuma faɗa min wani abun akan iyayena sai na lakaɗa mata dukan tsiya kuma in daki banza. Babu mai ce min komai, da yake ƙaramar 'yar iska ce bata ce min komai ba. Ido Batul ta bara ta riƙo hannun Farida ta ce, "Don Allah da gaske ke duka fa kika ce zaki mata har ɗakin ta, kuma ta girme mu fa sosai Farida." Har ta janye ta ce, "Ni ina ruwana da girmanta? Ai.
Bata riƙe ba, 'yan rainin hankali ce. Da ta sake faɗin wani abun, wallahi da sai ta raina kanta, sai na kusa illata ta, don ko bani da ƙarfi sai na samu wani abun na bige ta da shi. Shine fa bayan ya abu ya dawo, yana shigowa ta fashe da kukan munafurci, wai yau wuni nan ina zaginta, har da su dungure mata kai, duka na kaɗai ne bai yi ba in gaya maki. Shine fa ya maza ya min booking flight na dawo yau, har ce min yayi fa wai hutun ya isa haka in koma, dama shi bai neme ni ba, bare in zo in tayar matarsa hankali. Dan bakin ciki ma ko tsayawa ban yi mishi explaining komai ba, na juya haka kayan na haɗa kayana a falo ma na kwana, shi kuma ya ja ta suka yi sama. Da asuba ya sako ya tulo min kuɗi masu uban yawa kamar su aka ce mishi na zo nema. Haɗa ni da John, driver ɗin shi, ya kawo ni airport. Da ya raka ni bakin ƙofa, ni dai da na mishi magana ce mishi ne wallahi kawai yayi deciding ya bata bakin shi. A ɗan kwalin da ta yafa a kanta ya cire gashinta da ya kwanta luf luf ya bi da ido, sunkuyo da kanshi yayi daidai fuskanta tare da rintsa ido yana kokonton yayi ne ko kar yayi, but that's the only alternative. Sai da ya kawo bakin shi daidai da nata, idonsa na kan lips ɗinta, hannunsa ɗaya na kanta, ta jawo wani dogon numfashi amma bata buɗe ido ba. Wani irin ajiyar zuciya sauke tare da komawa baya seat ɗin shi ya zauna yana kallonta. Sai da ya ga ta fara motsa hannun tukuna ya lulluɓe ta da ɗan kwalin kanta. Bayan ya kashe AC motar ya tare ya ja su suka yi gida. Suna isa gida ya fakin ya fito ɗauko ta a hannun shi kamar wata 'yar baby yana kallon fuskar ta. Mutanen gidan da suka zo biki waɗanda ba su yi bacci ba duk suka bi shi da ido. Bai bi ta kallon da suke mishi ba, ya haura sama ya shiga da ita ɗakin Amma tare da sallama. Amma na ganin shi ɗauke da Batul ta miƙe tsaye ta ruɗe ta ce, "Aliyu, me haka? Me ya sami 'yar mutane ni Bilkisu? Daga ina kuke?" Bai ce komai ba sai da ya je ya shimfiɗar da ita kan gado ya kashe AC ɗakin tukunna ya je wajen Amma da damuwa a fuskarsa. "Wai ba magana nake maka ba ne Abu, me ya samu Batul ɗin?" Amma ta faɗa tare da ƙarasawa gadon da ya shimfiɗar da Batul ɗin. Jikinta ta bi ta ji yayi zafi rau, ɗan kwalin da ke kanta ta cire mata, shi ma ta ji shi a jike. A fusace ta juyo ta dube shi ta ce, "Tun kamin raina ya gama ɓaci ka faɗa min abin da ya samu Batul, Aliyu." To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.